To ba za ka taɓa ganin wani ɓanna face ka gyara. Domin kalmar nasiha, kamar yadda Imam al-Khattabi yake cewa, an-nush huwa iradatul khairi lil ghayr, son alkhairi ga wani shine ake cewa nasiha. Domin asalin kalmar daga nasahtu thawba ay khayyatuhu, na gyara tufafi. Idan ka ɗinke tufafin ka da yage, sai a ce ka gyara. Nasahtu asala, idan ka cire ma zuma saƙa, sai ka ce nasahtu asala, wato na tsabtace zuma. Kina asalin nasiha ana nufin tsabtacewa da gyara abu da inganta shi da kyautata shi. Lokacin da kake isar da nasiha ga ɗan uwanka ko kake jawo hankalin shi zuwa ga wani alkhairi, to kana gyara shi ne, kana kyautata shi. Shi yasa a ɗabi'a amr bil ma'ruf da nahy anil munkar ba a yin shi sai don Allah, domin wani ne kake so ya gyara. Don me zaka so ya gyara? Don fa'idanka? A'a. Don ka samu wani abu? A'a. Asali ma kana iya samun cutuwa domin zai kyamace ka. To yana cikin ayyukan da in ba ikhlasi ba za su tafi ba. Dole ka yi shi don Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai, domin kana neman a gyara addinin Allah a bayan ƙasa. Idan aka ce sarki ya sanya hudud, ya sanya iyaka, sai ya tsare ka kai daga cikin waɗanda suka sani, ce kowa ya tsare, kada a yadda wani ya tsallako zuwa ƙetaren nan. Sai aka samu wani yana hanawa, sai kuma wani wasu suka yi baccin, suna ganin mutane suna tsallaka shingen, ko su kalle su kawai ba ruwansu da su, suna tafiyansu. Kimarsu da darajarsu a wajen sarki da ya ba da wannan dokan ɗaya take? To haka lokacin da muka yi shiru muna ganin ana keta haddodin Allah subhanahu ta'ala, ba mai magana, ba mai yi ƙoƙari ko yaya ya sauke wani nauyi akan wannan ko ta dabara. Akwai lokacin da kai ba za ka iya ba, amma za ka iya zuwa ka faɗa wani malami, za ka iya faɗa wa mai anguwa, ko za ka iya kai cewa akwai wani abu da ke faruwa a unguwan nan, ya kamata dattijai a ɗauki mataki a kan shi. Zuwa nan la'alla ka yi abin da za ka iya isar da wannan saƙon. Akwai wata magajiya da ta kama hayan gida a cikin unguwan nan, tana zuwa tana tara 'yan mata, ana ɗaukan su da mota da daddare, ba wanda ya sani. Kai ka sani, lokacin da ka sani ya kamata kai gaggawa wajen faɗa wa dattijan unguwa, ko domin a ɗauki mataki kada a ɓata 'ya'yanmu. Yau in ta kawo 'ya'yan gefe, 'ya'yan unguwanmu mata za su kila za su maza zai ƙayatar da su, za su ga abin da ake baya na kuɗi, su ma za su fara kai mata ziyara. Mun ɓata unguwanmu da tarbiyyarmu da kanmu bayan muna gani. Lokacin da ka ji wasu ɓata gari sun zo sun sauka a wata unguwa, masu mummunan aƙida da suke neman su ɓata gubatar da aƙidan mutane, Shi'a, Boko Haram, me ya kamata a yi? A zauna a yi tunanin cewa za a yi a kare aƙidan mutane da addininsu. Duk wannan abun bai zai yi ba sai mun yi takatuf, sai mun haɗa hannu tsakanin junanmu, sai dattijan unguwa sun yarda da cewa tsabtace unguwa, ko da baka da yara ƙanana da kake ganin za su, kana da jikoki za su tasirantu, kana da jikoki masu zuwa. Sannan idan baka da su, 'yan uwanka musulmi. Kullum muna faɗan cewa zamani ya canza. Da maƙauci zai iya yin zartar da hukunci, ya yi umarni, ya hani ga ɗan maƙaucinsa, amma yanzu haka ba zai yiwu ba. Ba komai ya ja ba saboda bai babu haɗin kai, sannan ananiya da son kai, kowa nashi ya sani kawai. Idan kawai na wani na samu na killace, to duk kowa ma duk abin da ya faru da shi ya faru. To kuma wannan musiba ce mai girma mara iyaka idan muka ci gaba da ta barinta tana faruwa a cikin al'umma. Kuma muna da al'ummomi da za su zama ibra a gare mu, kamar abubuwan da suke faruwa yanzu a Zamfara. Da yawa mutane sai su dinga cewa daga farkon al'amari ana cewa ai baƙi ne daga wani wuri suka zo. Ba daga inda suka zo, daga nan suke, daga nan suka tashi. Masu shaye-shayen unguwa ne, su ne suka faɗi ƙarfi har suka kai inda suka kai, ba daga inda suka zo. Sakaci ne na mutane da suke sakaci har abun ya kai zuwa ga haka. So duk al'umman da bata tsaya ta gyara Wannan sha'ira, wannan ibada ba ta umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna, to lallai bala'o'an da za su biyo baya a cikin wannan al'umman, Allah subhanahu ta'ala kaɗai san iyakarsu. Wannan bayani da wannan irin karatu ba na saurare ba ne a tafi kawai, ba wa'azi ba ne, wa'azi ne da yake buƙatar mu zabura mu yi wani aiki a kan shi. Kowa daga cikin mutum ya fara da kanshi da gidan shi, ya zama haddin Allah subhanahu ta'ala da iyakokin Allah su ne suka fi kima da girma a zuciyanka fiye da komai. Aisha radiyallahu anha take cewa man taqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li nafsi qat illa an tuntahaka hurmatun min hurmati Allah fa yantaqimu lidhalik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a karan kanshi bai taɓa ɗaukar fansa a kanshi ba. An taɓa shi, an zage shi, an ci mutuncin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba zai yi magana ba, ba zai daga kai ba. Amma da an keta haddin Allah, an saba dokan Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kaga ya canza. Yanzu aka ji an ce kumatun shi sun yi ja, gumi ya fara karkewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an keta wani haddi na Allah subhanahu ta'ala. Shi sa magana Ibn Taymiyyah, sha mutum ya zan barit, zuciyar shi sanyi cikin kwanciyar hankali, baya jin komai. Lokacin da ake saba wa Allah akwai hatsari a cikin zuciyarmu. Kuma yanzu ne ya kamata mu tashi ga wannan al'amari na yaƙan kanmu, saboda mu kanmu fa'ida ne gare mu. Lokacin da kake umarni da kyakkyawan hani daga mummuna, kana ba kanka protection ne, kana kare kanka daga kai ma ka faɗa da iyalanka. Domin iyalanka ka taso, sun taso sun san cewa babansu yana hana kaza, yana tsaye duk inda ake kaza ya daina. Su ma za su yi ƙoƙari su shiga taitayin, sun san cewa wannan sun taso sun san ana hani ga wannan. Rashin umarninmu da kyakkyawa da mummuna zai sa yaron da zai taso daga baya nan gaba bai san ma wannan abun haramun ba ne, bai taɓa ji a kunnensa ba. Ku ji fa'idan umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna ko kaɗan ne. Wanda ya rayu shekara 25 da suka wuce baya ko 30, kafin a yi maganan ƙaddamar da shari'o'i a jihohi, bigaddin nazar ta yaya aka gabatar da su, amma ya san lokacin akwai gidajen sinima ko kafin nan, ya sa akwai gidajen karuwai da ake karuwanci tabbatacce, haka ne, akwai gidajen giya da ake yi tabbatattu. Amma da Allah subhanahu ta'ala ya kawo, aka tafiyar da yawa daga cikin wannan abubuwan. Yaranmu yanzu masu tasowa, idan ka ce musu akwai gidajen karuwai, za su ce a ina? Su ba san ana yi ba, sai dai a ɓoye. Amma gidan karuwai da ake buɗewa, duk wanda ya zo zai biya kuɗi ya shiga, da yawan jihohi yanzu babu su. Wanda da kafin lokacin akwai su da yawa a layuka, a unguwanni, duk ana sai da giya giya, a wasu a kemis kemis, duk ana sai da giya a shekarun da suka gabata. Amma da Allah subhanahu ta'ala ya kawo wannan tsari, iya abin da aka iya a lokacin mun ga tasirin shi. Yanzu yaranmu yaushe rabin su ga yaran ka ce mishi akwai mai shan giya yana zuwa yana maye ana jifan shi a unguwa, zai ce shi bai taba gani ba, bai taba maji ba, ya kau. Wanda da yawa daga cikin sun halarci wannan ko tun ya shawo giya ana jifan shi wani lokaci da asuba a zo a gan shi cikin kwata ko a ɗauke shi a kai shi gida, duk ina yake? Aikin da'awa da ake da umarni sai ya jawo Allah subhanahu ta'ala ya khaffafa wannan. So kun ga duk abin da za mu yi, komai ƙarancin shi da za mu gabatar, zai yi tasiri. Duk yadda za ka hana, ka faɗi, ka ce a yi ko a bari na aikin alkhairi, zai yi tasiri wata rana. Yanzu ga shi ya mana tasiri, muna jin mu'afa, muna cikin sauƙi. Ga yanzu kuma an buɗe muna wani ƙofa ta social media. Da a unguwanninmu idan aka ga mace da tsiraici da skirt, za ka ga yara suna jifanta, ta sa skirt. Amma yanzu har ɗaukan kallon tsiraici ya zama ana ba ma laifi ba ne, don kana buɗewa a waya gashi nan kana gani zai wuce da waye, mutum baya ganin shi ma, bai jin ma wani abu, hankalin shi ya tashi.
Su da haka 'yan uwa, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu tashi. Sannan idan muka zo a ayyuka waɗanda za mu fara umarni da su bayan tauhidi da kaɗaita Allah, 'yan uwa, sallah. Mu yi ƙoƙari al'umman mu su riƙe sallah. An tada sallah, kaga samari suna ƙwallo, kaga sun zauna, bayan Allah mu tafi masallaci, an tada sallah, mu ansa kiran Ubangiji. Wallahi da yawa za su yi maka da'a. Gafala ce, shaidan ne da bai su, ba wanda ya ce musu ku ji tsoron Allah. Amma ka zo masallaci, kaga 'ya'yan musulmi, ka yi sallan ka koma, an jima ka samu su, ba wanda ka cewa ya yi sallah. Baka kyauta ma addinin ka ba, baka taimaki kanka ba. Kiyaye sallan nan a iya iyalanka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka yi ƙoƙari ka dage a sallah. Sannan duk wanda ka gani ka umurce shi a sallah, ba ƙaramin tasiri take wajen canza al'ummomi, domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ƙofa ce mai girma ta mu tabbatar da alkhairi. Shi yasa malamai suke cewa cikin hikimomin da Allah subhanahu ta'ala yayi wajen haramta giya, sai yake cewa la taqrabu salata wa antum sukara. Idan ka saba da daɗin zuwa sallah kuma an ce kada ka sha ta sukara, za ka ta tunanin to yaushe ne za ka sha giyan nan wanda ba za ka zo cikin maye ba, har abun ya fara fita ran mai shan shi a hankali. To lokacin da yaro aka koya mashi zuwa sallah da kuma ya ji yana son sallah ta ɗan faru a cikin zuciyar shi, to zai zama har yana jin damuwa ya rasa sallah, to maganar shaye-shaye kuma zai fara bata baya. Su haka wannan alkhairi da kake gani kana cikin shi, kana halartar masallatai, kana samun sallar jam'i, kana jin daɗinta, kana haɗuwa da 'yan uwanka muminai ana bauta wa Allah subhanahu ta'ala, kada ka haramta 'yan uwanka da suke waje daga wannan alkhairi. Farko abin da za ka yi umarni a kan shi bayan kiran mutane zuwa ga tauhidin Allah da kaɗaita shi, shine ka jawo su zuwa masallaci. Idan suka zo masallaci za su samu duk alkhairi. Zuciyarsu tara ta da masallaci da sallah, za su ji wa'azi, za su ji nasiha, zuciyarsu za ta yi taushi, za su fara jin son karatun alkur'ani. Yana raƙaƙa zuciya, yana sanyaya zuciya, har Allah subhanahu ta'ala ya shirye da mu baki ɗaya. Don haka 'yan uwa, wannan kira ne gare mu gaba ɗaya da jan hankali gare mu gaba ɗaya cewa dole mu tashi tsaye ga wannan sha'ira ta amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Abinda Allah yake so ne a bayinsa, kuma yana kyaman ayi wasa da ita, yana kyama a barinta, bal yayi alƙawarin narko na azaba ga mutanen da suka barta da kuma halakarwa da samun su musiba. Akwai wani hadisi mai romo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, kamar da Imam Ahmad ya rawaito shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, za a ba su ladan 50 daga cikin waɗanda suka gabace su, ma'ana daga cikin sahabbai. Suka ce suwaye ya Rasulullah? Manzon Allah ya ce alladhina yanhauna 'anil munkar, waɗanda suke hani daga mummuna. Hani daga mummunan nan zai sa ka zama cikin waɗannan bayi da za su samu ladan sahabi 50. Sauran lokacin da al'umma suka lalace, to yin bauta a ciki da wannan umarni da hani da a ciki yana da wahala, sai wanda ya dage da gaske ke yin shi. Sahabbai a lokacin mujtama ɗinsu akwai taimakekeniya. Duk inda ka juya alkhairi kake gani. Duk inda ka, idan mutum ma yana so ya saba wa Allah ba zai iya ba, ma'ana babu hanyar saban Allah subhanahu ta'ala. Amma kai idan ka fito yanzu, yaƙi nawa za ka yi da saban Allah, yaƙi nawa za ka yi da tsiraici, gafala nawa ne za ta ja ka akan sallar jam'i ta wuce ka, wanda can ba wanda ke da sallar jam'i ta wuce shi, kamar da Hudhaifa yake cewa, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa sai munafiqun bayyinun nifaq, wanda nifaqin shi ƙarara yake, shine kawai ke da sallar jam'i ta yi. Amma yin salihai mutanen ƙauye mutum nawa ne ke sallar jam'i ke wuce shi ko a jikin shi? Kenan sa asbab na gafala da kaucewa tafarkin Allah subhanahu ta'ala sun fi yawa a wannan lokaci fiye da kowane lokaci. So tsayuwa da wannan sha'ira da umarni da kyakkyawa da hani daga muna a wannan ya fi komai ibada wadda take kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Za ka samu wannan lada mai ɗimbin yawa Ta magabata, sahabbai waɗanda suka gabace ka. Su za ka zama ambasado na Allah subhanahu ta'ala wanda ke isar da saƙon Allah subhanahu ta'ala. Duk inda ya ga ba daidai ba, to zai yi ƙoƙari ya hana, zai samu ƙarfafa daga 'yan uwan shi muminai salihan bayi domin su yi ƙoƙari su yi. Da yawa mukan yi haɗaka akan wasu abubuwa na duniya, daga mayya a al'amura na duniya, gyaran unguwa, tsabtace unguwa, auren wani ko yin gayya, muna gamayya a cikin wannan. To me yasa ba za mu yi gamayya akan umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna da tsabtace unguwanninmu da garuruwanmu daga munanan ɗabi'u ba? Shine afdal abin da za mu yi gamayya mu yi tarayya a ciki, ba wani abu da ya fi shi. Kuma wannan ba wani wanda zai zo wa al'ummar mu sai mu, kamar yadda muka sani ba wanda zai muna gyara a cikin gidajen mu sai mu. Mutum ya tsayu da gidan shi, ya zama ya girmama addinin Allah subhanahu ta'ala, ko da yaushe zama Allah subhanahu ta'ala yake kallo da kiyaye dokokin Allah su ne a gaban shi fiye da komai. Ina yawan faɗa ko malaman islamiyya a tarbiyya mutum ga bambancewa, yaro bai zo da bajin makaranta ba ko hulan makaranta, an zo an nakaɗa mashi duka a islamiyya, amma yana wasa da sallah, bai yi sallah ba, ba a damu ba. Mizanin da muke bashi, ma'aunin da muke bashi a kwakwalwar shi shine bajin makaranta ɗin nan da uniform ɗin makaranta sun fi komai kima. Shi yasa muke ɗaukar hukunci irin wannan a kansu. Su da haka 'yan uwa, wannan wajibi ne gare mu gaba ɗayan mu, umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna fi mastata'na, a iya abin da za mu iya. Allah subhanahu ta'ala ya leƙa zuciyanka ya ga cewa ba abin da ke cikinta sai girmama iyakokinsa da damuwa idan ka ga cewa ana saba mashi. ‘Yan uwa, ko da mu muna aikatawa, malamai sun ittifaki cewa wajibi ke ga wanda ke aikata laifi guda biyu ne, ya bari sannan kuma ya hana wasu daga yi. So kada ka yadda ko da kana aikata laifi, malamai suka ce kada ka tara laifi biyu, kaga ana yi ka yi shiru sannan kuma kai kana yi. Na'am, dole ne ka yi ƙoƙari ka bari, amma kuma ko da kana yi baya halatta cewa me ka yi shiru ga lokacin da kaga ana yi. Kun ga tsananin girman amru bil ma'ruf. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladashi, kurakuran mu Allah subhanahu ta'ala ya yafe mana. Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu masu tsayuwa akan dokokin shi, ko masu 'yan sanda waɗanda suke tsayar da mutane akan dokokin shi, suna mai da su zuwa ga hanya wadda Allah subhanahu ta'ala ya yarda da ita yake so. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Mun ji bayanai masu gamsarwa. Abinda za mu tambayi kanmu shine cewa an yi magana akan al'amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, umarni da kyawawa da hani da munana. To menene abu mai kyau din da za ka yi umarni da shi, kuma menene mummuna wanda za ka yi hani da shi? Mai kyau shine abin da ya zo a tunaninka shine mai kyau, kuma mummuna shine abin da ya zo maka a tunani cewa mummuna ne. Idan wannan ne, to za a yi ta samun saɓani. Amma al-ma'ruf, kyakkyawan abu, shine abin da Allah madaukakin sarki da manzonsa suka yi umarni da shi da aikata, ko da kuwa ya saba da tunaninka. Almunkar kuma mummunan abu shine abin da Allah da manzonsa suka yi hani da shi, ko da kuma kana sha'awarsa. To idan ka fahimci wannan, ka samu mataki da za ka ɗora aikin da za ka yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hau kan mimbari, bayan ya yabi Allah sai ya ce, inna Allah yaqulu lakum muru bil ma'rufi wanhaw 'anil munkar qabla an tad'uwani fala ujibakum Wa tas'aluni Fala u'tiyakum.
فلا أعطيكم.
Wa tastansiruni wala ansurukum.
وتنصرون
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana ce muku, wato ku yi umarni da kyawawan ayyuka, ku yi hani da munana, kafin ku roƙe ni ba zan amsa muku ba, ku tambaye ni ba zan ba ku ba, sannan ku nemi taimako na ba zan taimake ku ba. Ashe samun wani abu a wajen Allah yana rataye ne da bin umarninsa wajen umarni da kyawawan ayyuka da hani da munana. Shi yasa kuma wannan aikin na kowa da kowa ne, gwargwadon me? Gwargwadon abin da za ka iya. Fattakullaha mastata'tu. Shi yasa a hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan masu kiwo ne, kuma kowanne ku sai an tambaye shi akan me? Akan abin da yake wata. Shi mai kiwo me yake yi? Ya kora dabbobin mutane su fada gonaki su ci kayansu, su ci kayan gona? A'a. Ko kuma me yake yi? Ya tabbatar cewa ba su yi barna ba, ya tabbatar cewa a cikin kiwon nan sun bi daidai, ba su cutar da kowa ba. Shi yasa yake bin su. Ba haka ba a sake su mana su tafi, in suka je su ci abin da suka ga dama, ko na kayan gonan mutum ko na waye da sauransu. Shi yasa ashe a cikin kiwo akwai sa ido. In ka ga an yi ba daidai ba, ka hana. In ka ga ba a yi daidai ba, ka yi umarnin a yi. Wannan shine kiwo. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sai ya ce al-imamu ra'i wa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba mai kiwo ne, kuma sai an tambaye shi akan abin da yake wata. In kai kansila ne, dukkan wannan unguwar, mutanen unguwar da abin da ya shafe su, ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambaye ka a kansu, duk za su yi layi a bayan ka su nemi haƙƙinsu. Idan mutum ciyaman na local government ne, duk mutanen local government ne, saboda mutane ba sa jin mas'uliya, shi ya sa ma ba sa jin cewa har kokuwan neman abun ake. Duk 'yan local government ɗin za su yi layi a bayan ka, kowa da yake da haƙƙi sai ya nemi haƙƙinsa a wajen ka ranar tashin alkiyama. Haka idan mutum gwamna ne, duk 'yan jihar, in mutum shugaban ƙasa ne, duk 'yan ƙasar ko miliyan nawa ne, sai sun yi layi sun karɓi haƙƙinsu. Ashe a cikin kiwo akwai sa ido, akwai fitar da haƙƙi, akwai kuma hana munanan ayyuka, akwai kuma umarni da kyawawa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba ya ce war rajul ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyati. Mai gida shi ma mai kiwo ne a cikin iyalan gidansa, matan da ya ajiye a gidan, da 'ya'yan da ya haifa, da 'ya'yan riko, da masu aikin gidan, masu gadi ne ko masu kula da fulawa ne ko masu girki ne, dukkansu sai Allah ya tambaye ka a kansu. Kada wai mutum ya ga cewa wai ya kawo mai aiki zai yi abin da ya ga dama a gidan, al'adarsa ba ɗaya ba ne da shi, saboda haka zai zo in ka ɗauke shi. Yanzu misali, idan an ɗauki mutum a banki, aikin banki ko wani kamfani, ai akwai dress code, akwai dress code cewa ga irin suturan da mutum zai saka. In har ya saka saɓanin haka ma sai an ba shi koyi. To yaya za a yi kai kuma wai kawai saboda tsabar nuna cewa ɗan ƙasanci, kana ji kana gani ka kawo wanda zai bata ma tarbiyya a cikin gida ko wanda za ta bata maka tarbiyya a cikin gida, wai a ce kowa yana da yancin yayi abin da ya ga dama? Wal mar'atu ra'iyatu fi baiti ba'liha ko baiti zawjiha. Mace ma mai kiwo ce a gidanta, gidan mijinta.
'Yan house girl, 'yan waye da suke ƙarƙashinta, da 'ya'yan mai gidan, da 'ya'yan riko da waye, duka Allah zai tambaye ta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wal abdu ra'in fi mali sayyidihi, bawa ma mai kiwo ne akan dukiyar ubangidansa. To amma yanzu in aka ɗauki wannan a ɓangaren abin da ya shafi duniya, za ka ga ana ɗabbakawa. Zai sa wa bawansa ido, mai shagon da yake zama masa zai sa masa ido, zai sa masa littafi da tsarin yadda kuɗin da suke shiga da yadda suke fita duka zai riƙa gani, saboda kar a cuce shi a nan duniya, amma cutar da za a masa na lahira wannan ba damuwansa ba ne. Saboda haka in an tashi mutane sai su ce malaman nan kuna da aiki. Ko me ya zo sai a ce wai malamai suna da aiki, kuma sun faɗa ba aikata ba. Wa yake da aiki kenan? Wanda aka gaya bai aiki da shi ba. Yanzu ka saka a zuciyarka, ka rufe ido, ka kai azumin cewa kwata-kwata babu wani mai tunatar da wani wani abu. In ka ga dama ka yi sallah, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka zo masallaci, in ka ga dama kar ka yi, in ka ga dama. Yanzu in ba don akwai lahira ba, ai wani abun kana ganin sa ba za ka iya shiru ba. Amma in ka tuna akwai lahira cewa za a yi sakamako a can, mutum yana ji yana gani sai ya yi haƙuri da ake buƙata. To amma yana kan abun duniya ne, yanzu inda za a ɗura wa mutum ashar, a zagi iyayensa, sai ka ga ya tashi ya tada faɗa, a tafi police station, a je kotu, a je waye. Amma yana gani ana cutar da Allah da manzonsa, ana cutar da addini, ba abin da ya dame shi, wannan babu kwata-kwata. To kuma kar mu manta cewa mutum ya ƙi abun a zuciyarsa, ya ƙi fa, ba wai ya yi ko oho da shi ba, ya ƙi a zuciyarsa, ma'ana bayi da daman da zai gyara abun ne, shi yasa ya ji baƙin ciki a cikin ransa, da zai samu da zai gyara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi raunin imani. Bayan wannan kuma babu sauran imani ba, babu. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine, to yaya ake yin da'awa, usulubinsa. Kamar yadda malaman usulul da'awa suke cewa mura'atul mad'u, ka lura da wanda za ka yi wa magana ne, ka san waye ne shi, ta ina za ka shigo masa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tura Mu'adh bin Jabal ya ce innaka ta'ti qauman min ahli kitab. Kaman fa yana gaya masa cewa zaka je wa Ahlul kitabi, ba fa irin masu bauta a gumaka a nan ba ne, balle ka je ka ce musu ku daina bauta a gumaka, ku bauta ma Allah shi kadai. Idan ka samu Ahlul kitabi ka ce ka daina bauta a gunki ka bauta ma Allah, me zai ce ma? Ya ce ai dama ni ba gunki nake bauta ma ba, Allah nake bauta. Saboda haka yanzu ana koya maka cewa shi kuma usulubin da zaka yi amfani da shi daban ne.
Daban.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai amfani da hikima da wa'azi mai kyau. Inna hadhihi
قل هذه سبيل
Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
إلى الله على بصير.
Basira ay al-ilm, ya zama kana da ilimi akan abin da zaka yi kira akai ne, sannan kuma ka samu hikima, ka samu wa'azi mai kyau da zaka yi amfani da shi wajen isar da saƙo. Zan ba da misali, duk da ban cika son yin misali da kaina ba. Jiya akwai wanda suka zo suna aiki a gidana. To ina daga cikin ɗaki sai na ji sun kunna. Kun san yanzu kiɗa da waƙa ba sai mutum yana yawo da rekoda ba, wannan wayar ta yi shi mutum. Sai suka kunna music kawai suna aikinsu suna ta yi. Sai na fito na musu sallama, sai na ce musu ai na ɗauka a makwabta can ake yin wannan kiɗan, ashe a nan gidan ne. Sai suka kalle ni kuma suka ɗan wannan. Sai na ce amma wayar taku kaman babu Qur'ani ko wa'azi a ciki. Suka ce akwai mana. Na ce to ban ji kun saka ba, ai ban ji kun saka ba. Kuma kun sani yanzu wannan rayuwar yadda ake tafiya ba, idan mutum yana baccin awa 8 kullum, to in yayi shekara 60 ya yi baccin shekara 20 ne, kada ku manta.
Sannan lokacin da aka haife shi zuwa lokacin da zai balaga shekara 15, 16, kuma ka samu ya haɗu da shekarun balaga, sai ka ga ba abin da ya dame shi da rayuwar da maganar lahirarsa, sai ka ga ya sake kashe wani shekara 20 ɗin, ba wani abin da yake yi na neman lada.
La hawla wala quwwata.
Saura shekara 20, shekara 40 sun tafi haba'an mansura.
Hasbunallah.
Na ce to sallan nan bai fi fa minti 10 ake yi ba tsanani. Sai suka ce har da alwala ba. Suka ce har da alwala. Sai na ce to in ka yi sallar sau biyar a minti 10 10, minti 50 fa kenan, a cikin awa 24 baka ba wa Allah awa ɗaya ba. In ka yi lissafi ga baki ɗaya bai fi wata 8 da kwana 10 ba. To sauran shekara 19 da watanni da kai me kai da shi? Na ce amma a irin nan kuna neman abin duniyan ku kuma kun sa Ƙur'ani kuna ji, ai lada kuke samu, lada kuke samu, kuna wannan, kuna neman duniyan ku kuma kuna neman lahira, ga lada ga kuɗi, ga addini ga addila. To suka ɗan yi turus. Na ce to manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alƙiyama dugadugan mutum ba za su kusan gushe ba sai an tambaye shi akan abu huɗu. A cikin abu hudun nan har da lokacin kunnan da kuke batawa a nan, sai Allah ya tambaye ka. Sai na shiga mota na ja, ina fita sai na ce to wanda ya dame ku ya bar ku. Shine da na dawo aka ce nake faɗa a gidan ga yanda muka haba, shi yasa muka ji karatun Qur'ani yana da dace, ba zagi ba wani abun nan.
Ƙwarai.
To sai ka nemi hanyar da za ka yi ka isar da saƙo. Wani tambaya kawai za ka masa sai ka sa shi cikin tunani mai zurfi. Amma ba wai ka zo ka ce kai ɗan iska kun zo kun da mutane, wai kai kana son ka hana, kana kuma zagin su. Allah ya ji kan Malam Lawal Abubakar, ina yawan magana kansa, mun ɗan zauna da shi, yake cewa an masa tambaya akan maganan bid'a, sai ya ce bid'a bid'an nan ba na son sa. In ka zo mutum ya ce maka, ka samu mutum ka ce wannan bid'a ne, ya ce kana jan sa yayi addinin ko kana koran sa ne? Amma ka masa magana da me, da yadda zai cikin hikima da zai fahimta. Mutum ne an haife shi a cikin abu yana yi shekara da shekaru, kuma kana son ranar da ka zo ka masa magana a lokacin ya daina shi, yana da wahala.
Kuma yana ganin lada ma yake samu.
Ka gani? To dole ne mu dubi hanya da hikima da wannan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amfane mu da abin da muka ji, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Muna roƙon Allah ya saka ma malaminmu da alkhairi, ya ɗora musu akan mizani tattaki da suka yi daga Kano don su zo su tunatar da mu abin da yake wajibin kanmu ne. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.